بسم الله الرحمن الرحيم. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan huɗu, watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna shafi baya daidai, amma sura daidai ce, Suratu Ali Imran. Aya kuma za mu tashi aya 69. Kafinta akwai sallama wa alaikumussalam.
Sharhul kalimat. Sharhul kalimat.
Sharu na jiya
Inda aka ce tuhajjuna.
da intazir takallam faɗi.
Inda aka ce tuhajjuna akwai naharu.
Tuhajjuna
Akwai naharu na uku. Naharu na uku shine.
Naharu ta ce tuhajjuna shi al-mujadala, faɗin faɗa, billati hiya ahsan. Wal qa'imatu, ita kuwa mujadala billati hiya ahsan an kafata ala asasil ilmi sahihi. Wannan mujadala mamduhatun gaira mazmuma. Wa hadhihi suratun laha. Ata rajul ainihin ila rasulillahi, wani ya zo wurin Annabi. فقال يا رسول الله إن امرأتي ولدت غلاما أسودا. Matana ta haifi ɗa baƙi. Kaga dai tushe tunda ana yin ta dai wannan mujadala akan ƙa'ida. Kana iya muhawara da an yi da Annabi, balle kuma malamin ka, kuna iya muhawara ga kaza ga kaza, sai dinga ma tambayoyi, i dinga ma tambayoyi haka gane da kanka. Ba ƙure ka ake so a yi ba. Ana so ne a faɗakar da kai da hanyar da tafi sauƙi. Kila cikin amsoshin da kake amsawa, kana amsa wata tambayan da masu ya ce a to baka san inda aka sa kai ba. Don haka ga bayanin lamarin, ga bayanin lamarin. Tana taimaka mutum ya gano haƙiƙanin yadda zai tura mai tambaya ya fahimta wurin. To gulaman aswad ma za turidu? Faƙala Rasulullahi hal laka min ibilin? Ai kaga bai ce a'a ina tambayan ka, na ce maka ne matata ta haifi.
Ina tambayan ka wani abu, kana bani amsan wani abu. Ba abun da nake tambaya ba. Can masu sarace gaskiya ne, a ba da tambayan wannan tukun. Oh, gaskiya ne, ni wannan kuma yayi ƙarya kenan, ba za a ce annabi ba. Shi da ya tara ku, shi fi sanin kowa manufan shi. Kowane daban-daban Allah ya haɗa zukatansu, wancan ga yadda yake Allah ya haɗa zuciyarsu, wancan ma ga yadda yake Allah ya haɗa zuciyarsu, wancan ga yadda yake Allah ya haɗa zuciyarsu. To amma kai kana zaune gefe, kila tambayan ka sai ta zama kamar wata wuta ka yarfa masa. Na farko dai ba kai nake tambaya ba. Kaga babu daɗi mutum na tambaya, ka bar mutum ya yi tambayarsa. In ma kuskure ne to malamin ya kuskurantar da shi. Amma wani ba zai sa ba zai ce a ai kaza ne abu. Wannan ba alheri ba ne ba, bai nuna makaranta akwai tarbiyya. In aka samu haka makaranta ba ta da tarbiyya. To saboda haka nan kawai ya ce shi ya matarsa ta haifi zabanya. Yace to kana da raƙuma? Subhanallahi. Yace yi. Qala na'am. Qala ma launuha? Mai kalan su? Qala humurun. Qala hal fiha min awraq? Akwai mai baki baki cikin su? Qala na'am. Qala fa min aina dhalika? Ga dai wannan raƙuma kana kallon su, ya aka yi suka zama haka? Yace la'alla irqan naza'ahu. Kina wani jijiya ne ya tusgo shi daga can kakanni, ko ta wajen uwa ko ta wajen uba. Fa qala rasulullahi la'alla irqan naza'ahu min waladika. Ai kaga an gama magana daga shi sai annabi, ba wanda ya tsoma musu baki. Kuma masu hankalin wurin su sun fahimta.
Sai hidayatul ayat na farko.
Kai ba za ka min da yawa ba, an yi gari guda kuma sannan sai dai ka je ka bi layi. Me?
Na farko hidayatul ayat.
Eh?
Hidayatul ayat na farko.
Ka karanta, ba ka nan ne jiya?
Ina
Ba zai wannan karatu ake ba tambaya ne ba. Wala yasluhu halul bashariyati wala yastaqimu amraha illa idza akhadhat bi mabda'i. Wato halin jama'a ba fa zai yi kyau ba a yau har gobe da jiya bai yi kyau ba ko jiya. Wala yastaqimu amruha, lamarinta ba zai samu saiti ba. Abu yayi kyau a samu saiti ba za a samu ba. Illa idza akhadhat bi mabda'in, sai an sa ka'ida. Yawwa. Kaga yanzu misali da aka ce sai ku zo ku zauna. Wannan ya zo ya zauna, in kuka tashi maza ko ɗin nan manya ne. Idan aka tashi aka ce layi, sai mutum ya zo ajiye littafi sai ya fita. Wancan ma sai ya ɗora littafi akan littafi sai ya fita. Wancan ma sai ya ɗora littafi akan littafi sai ya fita. In an tashi a dinga rikici. Tun ɗazu nake nan, to tun jiya nake nan, to bana ni na zo. Ni har bara ma na zo nan gaba. Baɗi ma ina nan. Aka ce to shikenan a kawo kati. Katin nan zai kwana a hannun mai shi, da safe ka zo ka karɓa. Wanda ya fara karɓa to yana nan a layi, wanda bai karɓa ba to kaga wannan tsarin har kullum har gobe 'yan hawa suna son su fasa shi. Kaga an yi ƙa'ida za a zauna lafiya. Ko ina ma ka zo ka zauna, illa wanda za su shiga hatsari 'yan alfarma wanda za su zo daga baya. In an yi rara 'yan zaman suɗi kai ba alfarma ne ba, zaman suɗi su kuma su zo daga baya su taru. Wanda yake a layi a ƙuncina masa, wanda bai a layi sai a ce haka. Tunda ba zai yiwu ba a alfarma ka zauna a can sai ni. Wancan ma ce sai ni. Daga shi dama sai ni. A'a. Sai na wannan ce na ɗaya, na biyu ina waje, to akwai doka wanda duk aka kira shi baya nan ta wuce, sai dai gobe sai karɓar layi. Na uku na kaza, ai kaga shiru. Wanda i nemi a yi faɗa to ya kamata a taru a yi masa rubdugu a nan. Ko a yi masa lugude.
Sai an shekara ana masa wa'azi bai shiga layi ba. To kaga in an yaka an sa ka'ida za a zauna lafiya, duk abin da ya taso a sa masa ka'ida. Shi ko mutakabbiri bai son ka'ida, duk mai girman kai. Ba zai bai son ka'ida, ya za a yi abin nan ko ya bi layin ya tafi yawon shi wanda yake haka ba dai ya bi layi ba, shi ma ya zama kamar yara sai ikon Allah sai fita. Amma ƙasa ce haka. Za ka je ka je aikin hajji kai kallon ikon Allah. Ba a son bin layi. Kuma layin nan da za a bi sai ka zama ka ƙirga ka ga sauran wajen mutum 200 a gabanka. Kaga sai ka tafi ka yi wa sallar ka. Kana dawowa da wuya a iya 200. Kana nan wani ɗan ƙaramin abu ta sai ka je ka yi, amma zo wannan ya ɗora, wannan in ya sa haka, wannan sai cusa nasa haka, wannan sai cusa nasa haka, wannan sai ɗora a kan nasu. Idan wannan ja wannan ja ai zai faɗo ƙasa, to nan ne layinsa. Amma ka yi saurin gane, amma ya yi haka. Duniya ba za ta zauna lafiya ba, al'umma ba za ta gyaru ba. Ka gan mu nan ba za mu gyaru ba. Me na gaban kuma lamarinmu ba zai miƙe ba, ba za mu ci gaba ba. Sai dai mu ta ɗaga muna rusowa, mu ta ɗaga muna rusowa, har dai ba mu sa wata ƙa'ida da za ta shugabance mu ba. Akwai ta, ga Ƙur'ani, ga hadisin manzon Allah zai fito mana da tsarin ga yadda za a biya kaza, ga yadda za a yi ai kaza. Baka ga annabi har zama a gida tsakaninsa da matansa wajen tara, amma dai duk tsofaffi ne. To idan za a je, ai kaga kawai inda za a fita yaƙi sai fita da Aisha kawai. A'a, sai ya ƙuri'a. Ƙuri'a shari'a ne. Ni ma za ni, ni ma za ni, ni ma za ni. To kaga za a tafi da, to da me za a ji, da mata za a ji ko da yaƙi? Su wannan mutane ba sa jin tsoro, ba sa tsoron yaƙin ya ɓaci daga can a biyo ta kan mata. A'a, iya daɗe bai zo ba. Ba ku kufa ba za ku yi faɗa a ciki ba, kuna rurrufe ce ba komai, ma je mu ɗebo muku ruwa. In aka ɓalla wani ai wurin mu za a kawo shi, mu ɗora shi. In wani ya galabaita ya so mai aka ɗauko shi yarab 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 yarab, ina ruwa ruwa, sai mu shayar da shi ruwa. A haka wani lokaci idan ta ɓaci suka ga kayi jifa ya fara kawo kansa sai su yi ɗamara su ɗauko kwari da baka. Daga suna wasa da kibiya. To haka sai ce to shi kenan, ni ma za ni, ni ma za ni, ni ma na iya, ni ma na iya. Ce to shi kenan a yi ƙuri'a. Wacce ta ci ƙuri'a ta yi. Amma ɗaya ba ta mugunta, ba ta harambel, menene a yi wayo, a yi wane da a'a, ta ce shi kenan Allah dawo da ku lafiya, Allah ya baki. Ni ma Allah ya bani wata rana. Kila da rabon maza ki shahada ki. Allah sarki, kila ki zama 'yar aljanna daga can. To haka, to yanzu wannan ya ƙare. Wadda ta'ifa, wato ta'ifatun kenan, wata jama'a daga cikin ƙungiyoyin nan na kafirci, kusan kamar duka ma sun so daga cikin mabota littafi, law yudillunakum, ina masu ɓadda. Malam har gobe. Allah ya gobe suna so ina masu ɓadda ku. A haka suna ga sun fi mu kuɗi, sun fi mu shiga, sun fi mu wane ne, amma tsarin da muke kai wane mutum? Wallahi wane mutum? Su biyo shi su musulunta, su bashe suna yamutse. Wai haso ne suke kallon mu su ce ba mu da tsari, sai Allah sarki. Waye kwaɗo ne ike wa kunkuru ƙafa? Ko kwaɗo ne wai ke bin kunkuru ya masa ƙafa? Da ka san ƙafan wasa a ruwa, a ba za ku san ruwa ko yan ruwa ne. In kuna da ruwa ba sai ka samu wani mutum ina ciki ina tsumbul-tsumbul ka taho daga nesa ka juya ƙafarsa ka fyaɓa masa. Shi ma ya biyo ka sai ya rama. To sai aka kunkuru ne da kwaɗo suke, kunkurun yake bin kwaɗon yake bin kunkuru wai zai masa ƙafa. In yi masa ƙafa bayansa garkuwa ce.
Mm.
Kasko ne, wane kasko ya fi wannan fefen da kai ya fi ƙarfe in ƙarfi. Wata rana mun je yawon banza, muna son muka ce za a ci kunkuru, nan muka wuni akan kunkuru muka kasa fasa shi. Aka haɗu gwanayen yankansa suka zo muka wuni. Bai yankuwa. Da zai wai kwaɗo biyu shi ne masa ƙaho. To shi ne kiristan ya biyo kawai wai zai ɓatar da kai. Ta ya zai? Sai dai baka san addinin ka ba. Idan baka zuwa makaranta nan ne bala'i. Kuma karatun na addini, ba karatun kwali ba. Karatun kwali ɗauke maka hankali za a yi, kai ba addini ba, kai ba mutane ne ba, kawai a nuna maka idan kai wannan sai a ta baka kuɗi, in kai wannan sai a biya ka, in kai wannan sai a biya ka. Maza ka gama digirinka, albashinka ya tashi daga kaza ya koma kaza. Ka sake komawa ka ƙaro daga nan sai ka kusa da jami'a. Daga nan kai na biyu shi kenan kai ka tsallake, baka da matsala, albashinka ya ishe ka duk abin da za ka yi, kai huta abunka. Albashin ka yanzu kaza ake baka. Shi su target ɗinsu karatun kwali albashinka. Kuma ikon Allah wallahi duk ya kama yara. Ba komai, ku je ku shiga ciki, kar ku damu cewar ko ina faɗa ko ina menene, duk wanda ya gama makaranta ya zo ya tafi. Ya je wajen albashi. In ka samu ma na samu, in na ɗebi taimako ka bayar da yawa. Ko ai ga wata kai ni kan bani da asara. In ka zauna muka yi aiki in ci riba, in ka je ka yi aiki ka samu kuɗi da yawa, ce to kawo taimako da yawa, yanzu kaza ne albashinka. Shi kenan. Ya ka ɗauka na jin haushin ka ba sai ka koyar wuri na ba, in ka ga dai kana son zuwa wani wuri, maimakon ka zauna kana min bita da ƙulli. Kana bi kai baka tafi ba, kana ɓata sauran abokanku. Kaga wani ya samu kaza, kaga wani yanzu ya mallaki kaza, wani ya dawo da gari kaza, yanzu ya zama kaza, kai ma tafi. Karatu ka je kai. Amma wanda ya zauna ya karanta addini da kyau da niyyar aiki, kuma Allah ya sa ya gane me ake so a ce, ya wuce Kirista ya ɓatar da shi. Wallahi malam. Yaushe? Ai dariya ma suke baka. Zo su same ka baka sannu malam, sai fa ka yi haƙuri. Ciwo da tsanani. Allah ne ya ɗora maka ciwo. Ce to. To don me kike so ki ce min? Ce a'a, saboda duniya ta yi tsanani, saƙo ya yi yawa, mutane sun ƙi gaskiya, wani shi ne wallahi ban gane me kike so, me kake so ka ce min? To wannan kiran ka zuwa ga Allah, ce to da wani littafi a ƙarƙashin wa? Me sunan addinin ku? Kawai faɗa min sunan addinin ku. In ka ce Kirista, to kafin da ai sai da aka gicciye shi sannan ku samu addini? Ko bayan an gicciye shi? Zo ka bi kerare, zo ka bi wata gawa da aka rataye ta. Ne kuma in tashi in bi gawar da aka rataye, na baro shehunnai, na baro, in haka ne in bi shehunnai mana. Wanda shehin mutu a yi da kansa. Kai ko naka kashe shi aka kuma ka kama bautansa, kai ka je kana bautansa, matacce zai iya kwatar ka. Haka. Wa ma yudilluna, ba wanda za su iya ɓatarwa illa anfusahum, sai dai kansu. Maimakon ka ɓadda wani gashi nan ka hana wa kanka. Wa ma yash'uruna, kuma ba su ma sani sun ɓata ba. Duk wa'annan mutane tsammani suke addini suke tsakaninsu da Allah. Kaga suna kashe kuɗi trillions. Hake turawa dala Afirka. Ƙasashen Larabawa kowace ƙasa da abin da ake turawa wai za a riddar da su. Tuntuni shekara 1000 kenan suke wannan aiki, ba su ci nasara ba, ba su fasa ba. In abin ya gagara su haɗa da faɗa, in suka ji faɗan ba dama su gudu su koma su dinga turo kuɗi. Kaga turo ana turo ma kuɗi har raguwan canjin banki, sai a ce an yi sharan banki ne, ga wannan kuɗin ba san abin da za a yi da su ba, ku zo ku ci. Saboda ba Yahude ya yi imani kana cin riba Allah na rusa ka da. Sai turo maka ce, shi bai ci.
A tarihin duniya ya tabbatar mana ba Yahude baya cin riba kwata-kwata, sai dai riba wanda ba Yahude ba. Domin dukiyar nan duk da ake na ta su ce in ji su. Zinarin garin nan namu nasu ne, shanun garin nan nasu ne, mu ma jakunansu ne, dawaki suke ce mu dawakinsu ne. Doki nau'i biyu ne, akwai dokin da ake hawa, akwai dokin da sai dai ka sa yayi aiki ka karɓe kuɗin. Bayan su muke. Ba ka gani ya tara kuɗi a banki su watse su samu kuɗi a ɗauki gidanka a yi ma wayo a karɓe a ɗauki wasu 'yan kuɗi a baka ka je ka lashe. A ce to biya mu fa, suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa. In ka ga sun yawa idan ka gudu ka bar gari. An ba haka ba ce to gidan ma yanzu ba zai biya ba. Sai a bar 'ya'yanka. Ka mutu, 'ya'ya su zo muna da kuɗi a banki a ce ina a yanzu ana neman ku ciko ko nema baban shi to masha ku cika kaza kawai. Sai gudu. Mutum nawa aka karɓe musu gidaje, mutum nawa aka karɓe musu gonakai. Da sharrin da ya sa su har mai tuyan ƙosai. Sai a zo a bata bashin me ake ƙosai da shi na wake. Ba komai za ki biya a hankali, ki daina shan wahala, ki menene sai ki buɗa sai yanzu za ki arziki. Haba ta yi ta yi ta gama an jima a tashi da gidanta gaba ɗaya. Su sun san ba su da zunubi, dukiyar shanun dabbobinsu ne, dukiyar dawakinsu ne. Sun ce duk wani mutum in dai ba Yahude ba doki ne. Ya halatta a bautar da shi. Har turawan ba wai mu kaɗai ba. Har turawan, tun da turawa ba Yahudawa ne ba. Turawa 'ya'yan Isu ne, ba 'ya'yan Yaƙubu ba ne, ba 'ya'yan Isu ne.
Sorry. Wato ya za mu da ƴan uwanmu wanda suke goya musu baya cewa su addini su suke a daina sa musu ido ko a daina musu magana.
Suwa.
Addini irin ƴan uwanmu musulmi, irin misali mutum ya koma gida zai ga ana irin wannan muhawara a tsakanin su ko a tsakanin ɗan uwanka musulmi, ce ya riga goya musu baya cewa addini su suke yi.
Ba ya yi matsala daga gare ka ne, duk kai ne bala'i da baka zauna ka karantar da su ba. An katar da mutane na faɗa ina ruwanka da su, sai ka ci gaba da gaigaya. Ana nan kuwa sai ya faɗa ramin da kake haka. Ai baka ga ta faɗa ba, ya za a yi wa'innan mahaukata guda biyu ka sa su a gaba kana magana da su, ce oh ku malamai ne ku je ku yi muhawara, ina ƴan ƴaƴanku, ina wanda yake da aikin yi ga aiki, ina mai neman aiki, ka ci gaba da koya musu. In suka taso haya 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 mai yaji ai ku malamai ne kai ku zauna mana nan ku wuce. Naka naka kana yi suna burmawa, kana yi suna burmawa, kana yi suna burmawa, kafin a jima ka samu wuri. Ka maƙale a wurin. Duk wani wuri in yi girgiza ka jefo shi ciki. Duk wani wuri in yi girgiza ka jefo shi ciki. Kuma tara kuɗi. Kun ga da muna da fuloti ɗaya, yanzu sun zama uku, ya kamata su zama huɗu a bana. Nan ma ka juya shi ma ya faɗo ciki. Daga nan ce to kun gani a yanzu ba zai ishe ba, kuma ƙara. Kana nan kana yi, kana nan kana yi, sai ka ga wani yayi nisa da kyar yake samun zuwa, ya ɗan sani ce to je can ka kafa mana gurbi, sharaɗi ba ruwanka da kowa. Yaushe za ka zama ka suna rikici ka shiga cikin su, ina ruwanka da su, kai ma ka zama su. Ba a mujadala, karatun da muka gama kenan, ba mujadala ya aiki. I'malu fa sayarallahu amalakum. To kai ka bi ka yi shiru, ba ka cikin wa'annan, ba ka cikin wa'annan, ba ka ishe sai ishe ka ce masa aljawabu ma tara. Za ka gani, za ka ga inda za ni. Sa ido. Yaushe za ka zama ka shiga cikin wannan rudani? Saboda kana wa ma ya shi'una tun da ba su sani ba wannan jahili yaushe za ka zauna kana buga da wayannan mutumin da bai san sunan addininsa ba. In ya zo ne ya zo maka bakin rumfarka ko bakin bukkarka zai giggiwa, sai ka yanka masa tambaya ɗaya inda ka karya shi gida ɗaya kan ma ka nemi karya shi gida uku. Yana nan yana jinya za ka ja shi ka ajiye haka, ka kai masa maganin da zai tashi. Kada ka zuba masa hujja da yawa, kila ƙarshe a cikin hujjan kai samu inda zai dinga yi magaddama. Ɗan lashe ɗaya kawai ka koma ka bar shi ka ci gaba da aikinka.
Ya ahlal kitabi, ya ma abota littafi, Yahudu da Nasara. Wai ku ne kuke son mun ridda? Haba, wane mutum? Lima takfuruna bi ayati Allah? Me yasa bai ku kuke kafirta da dokokin Allah? Kun san dai sunan Annabi Muhammadu na nan a cikin Injila. Yana nan a cikin Taurata. Kuma kun san Annabi Muhammadu sarai. Wa antum tashhaduna, ku ne shaida. Kuna ma yin shaidan ta bayan fage. To me yasa ne ku? Wannan hujja ne akan ku. Ya ahlal kitabi, ya masu littafi, lima talbisuna al-haqqa bil batil? Mai yasa kuke gauraya ƙarya da gaskiya? Lamarin kuna da ban mamaki. Hakku ne da bakin wa'azi. To yanzu in muka biyo ku, ina za ku samu? Ina za ku ba mu dokokin da za mu aiki da su? Mu fa a cikinmu hatta akwai gadon ɗan ciki. Da mutum zai mutu ya bar matarsa da ciki, to muna da gadon ɗan da ke cikin ciki. Ko a wurin ku mai gadon? Ba ku da shi. Saboda haka nan sai da ce ya to da wani ya mutu an yi kaza, wancan ma da ya mutu an yi kaza, ko a ƙyale shi ko a nemo a bashi, wai wane ne a bashi, yawan ku da gadon wannan. Mun fa in za mu ba haya, za mu je ba haya, akwai doka 10. 10. Wani bai Yahude, na manta ko ba Kirista ne, ɗan littafi ne da na ce, kai, annabi nan naku da kakule kakule yake, ina ga komai sai da ya tsara muku, sai dai yadda za a yi kashi ne kawai babu. Ya ce hashi akwai doka 10 in za ka yi kashi. To saboda haka nan mun fi ƙarfin mai koyi da wani, mun fi ƙarfin mu tambayi duniya da lahira, ba za a ma mun wuce mu tambayi wani mutum. Sai dai a zo wajen mu a tambaya, sai dai a zo littafin mu a ɗiba. Wa taktumuna alhaqa, kuma ku ɓoye gaskiya. Wa antum ta'lamuna, kuma kun san ainihin gaskiyar, kuma gashi kun san ba ku ne ba ku yi ba, ba ku tsoron saduwa da Allah. Nan ayoyi ne guda uku. Sharhul kalimat wadda ta'ifa ya fara da naharu. Taqaddama annahum, bayani ya gabata su wa'annan jama'a min yahudil Madina. Na yi tsallake ko? Yahudawa ne a ido na a kai, ban yi tsallake ba. Ina nan ban saki ba. Ta'ifatun faɗo. A'a, ni da shi ne ai.
Namu na harun na biyu sa al-illam yakunu bi ma'ana.
Ina ba shi na huɗu ne, na gaba ne. Taƙaddama ne, lamba na uku ne. Sai dai littafi daban-daban ne. Amma wannan da aka ce ta'ifatun shine taƙaddama. Kaga ruwan sanyi mun gama. Amma kuka yi cakansa sai ya juya ya buga da wancan, sai ya juya ya bugo da wannan, sai muka yi wani lokaci ba mu warware ba. Kaga ruwan sanyi mun warware.
Wajen amma suka yi kuskure.
Eh?
Wajen sa na hannu ne suka yi kuskure.
Yawwa, to naka ne suka yi sai ka sayo mai araha.
Na ba na
Yau da haka nan sai ka tambayi wasu masu ƙwara in akwai mai uku a cikin jaka, ya ɗauko maka uku ya baka ka hara. Taqaddama annahum min yahudil Madina wa anna al-ibrata bi umumil lafzi. Amma abunda ake wa'azi da shi gamewar lafazi. In an ce wadda ta'ifa ya zama Yahudawa ne, ba su ne kaɗai ba, duk wata jama'a da take so a bar musulunci a koma kafirci ta shigo ciki. An gane shi ne al'ibaratu bi umumil alfazi. To dai ta'ifa kaga ba sunan wani ne ba, duk wata jama'a da suka haɗu suke son a koma kafirci, to su ne wa'annan ta'ifa. Amma asali wai a zamanin da aka yi wannan maganan Yahudawa ne suka fara shirye-shiryen yadda za su riddar da wasu musulmai.
Wannan wata bai ummu min badri. Lidha fa inna hadha an-naw, wannan jama'a masu son halaka musulmai. Wani lokaci musulman ne ma yanzu ma zala ilal yawmi, suna nan har zuwa yau. Kaga sun taru, sun karɓi kuɗin turawa, sun karɓi menene, kaga sun zo. To abunda mushkila ta kai har Fulani suke karɓan kuɗi suna riddar da jama'a. Kaji arne ba filla ce mana ina ngaro mene ngaro to alƙawal kiso ki bi isa anta. Saboda haka nan wannan lidha fa inna hadha nau, wannan jama'a ma zala ila al-yawm, suna nan har zuwa yau ɗin nan. Amma mutum jancen shi kenan ita shiga daji da shi. Daga nan a bashi kere ya rataya. Yawaddu idlalal muslimina, suna son batar da musulmai. Mun koma inda muka taso, wadda ta'ifa. Ai ahabbat firqa, wasu jama'a sun so, wa humul ahbaru, malamai ne, wa ru'asa fihim, shugabanninsu. Wato malaman cikin Yahudawan nan kenan da shugabanninsu su ne suke so wata jama'a ainihin su halakar da su. Ku dubi lokacin da aka samu saɓanin fahimta tsakanin annabi da Ka'abul da mai ba sunan shi Ka'abu bin Malik.
Na'am.
Da aka samu wani sa'ansa tsakanin annabi cewar Ka'abu ya yi laifi, aka yi discipline ɗinsa, sai ga ke ga Yahudawa daga gasasina, gwamna guda fa daga ƙasar waje ya turo, gwamna ya turo ina cewa idonsa na majalisar annabi, wanda duk kuka yi ɓata shi sai abotaka da shi. Shi ne yanzu mutane da dama ka saka na wai mai isa kai ne, duk wanda ya faɗa da kai wani sai ya ɗauke shi, duk wanda kuka yi faɗa wani sai ya ɗauke ce gyare shi. Muna nan cikin musulunci, amma ai rufa asiri aka yi. Duk wanda kuka yi sa'in sa da shi to wani zai ɗauke shi abokin shi ne. Duk wanda kuka ɓata da shi kuka yi sa'in sa da shi to za ka sun haɗe da shi ce na kafin ka ga biri biri ya ganka. Hey, saboda kana to haka Yahuda suka yi annabi, duk wanda suka mu samu saɓani maza za su zo su ɗauke shi. Idan arne ne lami lafiya za su ɗauke shi su ba shi kayan aiki, in musulmi ne za su ɗauke shi su riddar da shi tukuna. Saboda kana shine wannan Ka'abu Malik. Ana samun abun nan kawai gwamna ya turo da takarda ta hanyar ta cikin sirri, aka ba 'yan kasuwa suka kawo takarda. Bai turo ma da wani bafadansa ba, balle a ga alama, balle a ga menene. 'Yan kasuwa hisa wannan 'yan kasuwa da kake kallo na turawa security ne fa. Masu haƙe-haƙen dutsen nan duk security ne. Sun zo sun biyo ajiyar kakanninsu ko sun sayo ajiya daga ajiyar kakanninsu. Ingila ta yi mana lalatar da ta yi mana. To amma ɗan China yanzu ya zo ya nuna ma abu a Najeriya da baka san shi ba. Ya saya ne mai dutse.
Akaram Sukan shiga ƙauyuka, sukan siyan ma mutane robobi da irin abubuwan tara ruwa, sukan je su haƙa musu bohol bohol a cikin daji. Amma kuma duk inda arziki yake sai su zama suna kwashewa.
To wanda ka sani kenan. Wanda ka sani kenan, ai kai da ido ka gani. Ko ka shiga ne ka gani abin da ke rubuce a nan ka wannan. Da fayil ɗin wurin aka baka da ka ga mamaki. Sai dai karatun ba kowa zai iya karanta shi ba.
Inda kuma mutane suka gane.
A yanzu ka tsaya iya nan ka bar mu yi karatu. Ka dai ji wannan faɗakarwa. Ina so ne in nuna maka ba ka sano komai ba. Mutanen da suke eriyan ba su san abin da aka binne ba, da sun san abin da suka karanta wancan fayil ɗin ba matakin da su ɗauka ba kenan. Shi nake so ni in nuna maka, Allah sa ka gane. Eh? Yawwa, tun da menene zan yi cewa kwanan nan ka fara shiga daji. Wancan ko an yi abu sama da shekara 200 da ta wuce. Ya za a yi ka haɗa kanka da dukkan shekarun kama bai kai 40 ba, gayanka 40 ko 50.
Zai yi ba? To, me sani? Ɗan abin da ya je gani ne kwakwalwar shi ta bashi, ya haɗa da abin da ya karanta da abin da ya ji, ya je ya ga abin da ya gani ya karkata. In ba zai yi ba ka fi su sani. Shi ko ya je can ne ƙarshen da in Chinese ne sun sayo daga Ingila. Sirrin na Ingila. Sayar da wannan ilimin ake. Za mu je Najeriya mu je mu yi kasuwanci da su, to shi kenan, to da Allah wani shawara za ku ba mu, me za a sace? To akwai zinariya wuri kaza, nawa za ka biya? Ya ba su tiriliyon kaza, kai kuma ka san yadda za ka je ka saya, ka ga ba a san ka ba, kai ba ne. Sai ya sai wurin kwano ne. Yana duba wasu duwatsu da ke fafasawa, yana ɗiba, yana kwashe zinarinsa, yana kwashe duwatsunsa. A saya a biya su maƙudan kuɗi. Shi ga jaja annan banza, ai dutse masu gani sai su saya, ɗan sun ga wata marmara sai su saya, so kayi kawai. Karɓi kuɗin ka ce kuma a dai gane saukan ciki. Ka yi mamakin irin iliminsa, kai ga kana zaune a ƙasa ya riga ka zuwa wurin, ai ba banza ba. Tun da ba mu ba mun haƙe mun san wurin ba mu bai mun haƙe ba, mu zauna cikin wannan talauci. Ba ɓarayi ba ko wuta ce a wurin mun da ita. Ɓarayin sa ta da ɓarayi. Ɓarayi sa kori ɓarayi.
Akan kallon. Kamar fassarar ayan nan aka duba alaƙar Shi'a da Yahudawa.
Eh?
Shi'a alaƙar su da Yahudawa.
A kai kuma ka fita maudu'i malam. Ba magana aƙidoji muke, muna magana abin da Yahuda ma ai wancan tuntuni an gama, ba maganan alaƙan shi'a ne wanda muke cikin, muna magana madaran Yahudu ne. Ka gane ko? Ka tsaya ka gane Yahudawan abin da suka shimfiɗa. Shi'a me shi'a ba ɗan kaɗan suka tsosano ba. Su abin da ya kawo su daban, su sun zo ne su rasa addinin kawai. Wannan kuma muna maganan wa'annan irin abin da suka abun nan Yahudawan suka biyo ta shi'a suka yi abin da suka yi. Bar waccan maganan gefe, za ta iya shiga ma ba yanzu ne irin karatun da na koro sai da shi'a ba za ta shigo ba, mu wata kawai. Mu zo a gane wannan na hannu. Me yake ce wai me isa me ka kana ci na baka na zuba. Wanda na miƙa muku ba ku iya tauna shi ba. Ko? Kuma kuna neman ƙari da kanku. Sai ku zama ɗalibai da so samu ne. Na san dai baka haɗiye wannan. Ko? In burodi ne. Sai dai ka gaftara, ka tsaya kana ci, ka gaftara, ka tsaya kana ci, ka ɗauko ruwa ka sha, ka sake gaftara, to ka cinye na hannunka. Ni ma da abin da ke tare da ni bai ƙare ba. Kuna ji? Shine idan ana karatu ka ji abin da ake faɗa maka, ba ta'aliki za ka yi ba. Idan aka gama za ka iya fahimtar nunkin abin da aka yi. Kai kuma ka tashi zama a majalisar ka ko kuma wani abu gitto maka shi, amma kawai za ka jona sai ka yi abin haka. Kawai abin da ke ku saurare ni in faɗi abin da ke ciki, in na yi kuskure ne ku ɗan tada ni, amma cikin hikima. Na'am, amma in ya zama kuna zaune baka gani ba, ko ƴan daba Hausawa ne ku, Hausawa Hausawa ne muku karatu ɗin, amma ko kuma sauran ƙabilun gefe-gefe sai ku yi haƙuri, sai da yan kun daɗe a cikin Hausawa. Ko ɗan daba akwai babba wurin. Idan aka hura masa ƙaho, aka wasa shi ya tunzura, ya ɗauko takwabansa, zai ce wa maroƙi, ina faɗi kana faɗi. In yi juya takwabinsa sai ya ce wa maroƙin, ina faɗi kana faɗi, ba za ka bari in faɗa ba. Dole makaɗin ya aje gangan ya koma kallo. Dole maroƙi da yake shi shaiɗani ne sai ya haɗa da shaiɗana ya gudu ya faɗi koma gefe. Daga nan da ‘yan kallo sai haƙari da shi ko ba inda za shi ya kace su nan. Dodo ya taso. In ya gama ya biya shi kuɗin wannan faɗuwar. To karatu ba haka yake ba, yana da buƙatan shugabanci. Ba zai yiwu ba ana karatu ka ƙara ka kamar shi ma wancan idin ka yi. Shi ma ya je ya zaga duwatsu a Bauchi, ya je ya dawo yana ce ai akwai kaza kaza ma suna kai robobi suna kai wani ne nafsu shi da naka. Da ku bari abin da ya tono karatun mu ga ƙarshen sa. Akwai discipline ko ina.
Bahaushe kan ce ko a gidan giya akwai babba. Shi zai ba da yadda za in faɗa ya taso ya ce kai an tsaya da faɗan kenan. To haka karatu ke to balle addinin musulunci. Saboda haka wannan aka ce su wa'ina mutane a habbat qaryatu a firqatun dai. Wannan jama'a ba ana ce muku duka Yahudawa ne ba. Sai kuma yadda aka ce malaman ciki. Malaman ciki ahbar. So ahbaru aikinsu karatu, karatu irin na tsiya. Hatta suka ɗauko gumaka masu kaza irin su philosophers ɗin duk suka ɗiba suka zuwa ciki. Warro asa'u da masu mulki cikinsu. Ba yi sa ba ka sai har da masu addini a cikinsu. Ai kakai suka zama firka uku. Wannan masu mulki ne, su ne mustamiru. Wa'yancan ƴan leƙen asiri ne, su ne mustashriqu. Wa'yannan masu addini ne, masu bautar Allah ne a cikinsu irin nasu bautar, su ne mubashiru. Duk da suka haɗu sai suka kawo wani abu ɗaya. Aiki ɗaya suke. Idan 'yan mulkin mallaka suka samu kiristanci za su zuba su. Idan mustashriquna aikinsu suka ci nasara suna ne maslahan wannan kiristanci. Haka suka taru a kai. To in ba ku gane wannan ba kuna neman wani ce hatta tunanin ka zama wannan kalmomin ka su waye a bar su waye ruwa sau. Sannan wanda ake suke muku a kanku. To in haka ne ai kaga haka za a dinga baragada sai ki ce sallamu. Iri jiri wuri biyu. To ai kaga to shine ma ake fita a sallamu kalma ɗaya ba ku iya faɗin ta tare. Allahumma raba nan ka ji rabana nan ka ji rabana nan ka ji Allah nan ka ji menene sai a yanke kafin ƙarshe ba. Ina ruwa to haka muke a zuci, haka muke a wajen mu'amaloli. Ku canza lamarin. In an yi an gama kana iya tambaya. Tambaya ba fa dole a baka amsa ba, za a iya baka amsan abin da ake iya baka amsa. Wanda ya gagara a bashi ko kuma yayi yawa dole a yanke shi. Ko tun farko ba mu yi faɗa da wanda ba ce kai na yi guda ɗaya sake ebo min wani ne masa abun nan sai yi hankali ya tsaya ce to ya gane daga nan ko baka gane ba ya gane. To su ne wa'ina ahbaru, su ne wa'ina ru'asa'u. Law yudillunakum, nan ma sai aka sake ba da nahawu a kansa. Shine can na Mallam Abubakar kenan ko? Al-idlalu yakunu bi ma'ana al-hilal. Dalalu idlalu ma'anansa halaka. Kama huwa huna, kamar yadda yake a nan. A nan wurin ainihin ga me yake da suna ina yake mani a cikin ayan law yudillunakum. Ko? Me za ka fassara shi? Ina ma su samu dama su halaka ku. Shine idlalun a nan. Ma'anan shi halakawa. Shine ya ce al-idlalu yakunu bi ma'ana mai al-hilal. To huwa huna shine a nan in ma akwai wani abu dalalu idlalu a wani wurin ɗin, amma na nan ayan ma'anan shi halakawa. Na wannan ayan idlalu. Wa alaihi qawlu sha'iri. Kuntu al-qadha fi mawjin akdarin muzbadi. Qadaba al-atiyyu bihi fadalla dalala. Kuntul kaza ya ce na zama yayi. Kaza irin tukan nan mai yawo akan ruwa. Kuntul kaza na zama wani ainihin yayi yayi ne ko ice ice ko menene. Fi maujin cikin ambaliyan ruwa. Akadarin gurɓatacce musbidin mai kumfa. A kwanakin can na baya inda ruwa ke zuwa ai za ka ga ruwa ya tubo bishiya. Tana tafiya a kan ruwan nan ta yi in ka sake tana iya bi ta kanka wanda yake abu a ruwa bai da ƙarfi. Da hannu ɗaya sai ka riƙe ta.
Amma ko ba za su ci ruwa. Sai dai ka ɗaure ta nan sai ruwan ya tafi ka zo ka faskare. To wannan su ne ake ce masa wannan ƙaza, shi ne ƙaza. Wannan na kan ruwan ka ga ƙaton bishiya na ta tafiya, kai ku kana son bishiya. Ko kila ya ci wani gawo, kaga ka riƙe gawa a wuta ne. Ko ya ci wata ɗorowa, kaga kuɗi ne yanzu. Ko da matan wannan yake kuɗi ne. To shi kenan sai ka riƙe yake na kasance ƙaza fi maujin akdari. Kaga gurɓatacce in ka faɗa ciki ko gani ba ka yi. Tunda yanzu nan ruwan ya tugo da abu musbadin mai kumfa. Ka san kuna yi mai aina halaka. In dai haka nan wannan icen wanda ruwa ke ja, ka yi nan ti, ka yi nan ti, to tsautsayi ku haɗu da wani katon kifi. Ko kada. Ko dorina ko. Ana ga dorina a ruwa. Na zaune ne na gani ba na guje ba. Tsakanin ku da dorinan ya kai, tsakanin mu da dorinan ya kai nan da makarantar can. Shi kenan dorinan nan da tsayaka muka ga mutane an yi charko-charko ake cewa ba 'yan kwale-kwale yau. Dorina ce ta fito, akwai dorina tana wasa a wurin nan. Malam da ta ɗaga haka ta gan mu sai ta kwanta muka tsere. Muna gama hawa tudu sai ga ta taro wurin tayya ta watsa ruwa. To saboda haka nan wannan akdar musbidi. To a ce kana kan wani kana cikin halaka. Ba da ma ka ga wannan dorina ka ce za ka gudu. Ƙazafal atuyyu wanda ambaliya ta jeho shi, ainihin ta jeho mai malalan ruwa ta jeho shi, al'atuyyu ambaliya ta wurgo shi, ta yi wurgi da shi. Fadalla dalala, me za a ce?
Ya halaka.
Eh?
Ya halaka.
Ya halaka halaka, kaga za ka ce ya bata bata ba. Ya bata bata, a'a ya halaka halaka yake. To wannan ayan da aka ce law yudillunakum, ina ma su samu su halaka ku. Wayannan anna misali yahudu ko nasaran ajalin mu suke nema fa. Ya za a yi mu mutu mu bar musu ƙasar, ko kuma ya za a yi mu mutu mu ragu su kora sauran. A ga sun zubar mana da makamai mai ta kashe juna. Idan aka gama kashe juna sai su dawo su kama ƙasan a ruwan sanyi, a sake mana mulkin mallaka da aka yi. Yanzu ma muna ƙarƙashin mulkin mallakan, amma yanzu cizon ɓera ake mana. Menene ɓera? In ya ciza sai ya ruga. In suka kwashi kuɗi, suka kwashi kuɗi, ku yi haƙuri, rashin tsarin ku ne, ai da zuwa abun kuɗin ku da ya fi haka, ai yanzu ku yi dubara ga wani sabon tsari da ba taɓa aiki da shi ba a duniya, a bi wannan tsari yanzu za ku mai da kuɗin ku ninki. Ku sake a kwashi, ku sake a kwashi, haka ake ta yi ba za a gane ba. To an bar addinin musulunci. Wanda ku duk bar addinin musulunci zai ya ishu ma'ishatan danka. Ay halaka hilakan. Wal atuyyu ko wal atuyyu abin nan shine asayyu ambaliya ya ati min haythu la ya'lamu, da zai fado ta inda ba sani ba, sai dai a gano shi kawai ya zo. Mun koma law yudillunakum, ai tamannau sun yi buri sun so iqa'akum fil dalali, jefa ku cikin halaka. Litashqu don ku wahala wa tahliku ku mutu mithluhum irinsu. Wa ma yash'uru ai wa ma yadaruna, su ne abin nan ba su san cewa su ne halakakkun ba, wai aikin da suke yi gashi su ne ko suke shiga cikin wahala. Ba shi ne ba wacce sura ake cewa me yake da suna hal ataka hadisul gashi wujuhun yawma idin khashi'a mai amilatun nasiba, masu aiki masu wahala kuma wuta za su. Suna aiki tukuru, suna kashe kuɗinsu tukuru, suna ba da rayukansu su batar da mutane tukuru, ba su ci ba, ba su sha ba, suna neman jefa mutane, amma su ne kuma masu wahala.
Inda Umar ya ga wani bai Yahudi ya yi bauta, ya yi bauta, ya koma kore kore. Daga nan sai fashe da kuka. O amilatu nasiba kenan. Tasla naran hamiya. To saboda kana ga ma yashkuruna wa ma yadruna wa la ya'lamuna bi annahum bi muhawalati idlalil mu'minina, yadda suke so su halaka mu'minai, innama hum yudilluna anfusahum, suna kashe kansu ne. Su kashe kuɗin sannan abin ya tashi a banza. Kaga ɗan ƙarami ya je ya warga duk abin da suka yi. Da Allah sa mana ga addini ba mu aikata. Wasu yara ne suka je can wani ƙauye mana, suka je suka kwana, duk cikin su ba wanda bai rashin lafiya bayan da suka dawo. Duk yaran nan kamar za su mutu saboda cizon sauro. Da zuwa suka tatta wani babban anne. Ƴan yara ne fa, wani da jeans, wani kai ba hula, wani wane ne dai da suka shiga ciki suka zauna, mun zo wa'azi. Anne nan ya babban anne nan ya tara musu jama'an gari. Ya ce kunga, ina musu jawabi kafin yaran su yi jawabi. Kunga, idan za ku yi addini mu bi addinin ‘yan uwanmu Hausawa. Kwanakin can wayannan sun zo mana da landarobobi da kayan kallo majigi, muka yi kallo, aka raba mana fesin kaf, aka raba mana rigunan sanyi, aka raba mana kayan mata, aka raba, aka kawo mana gishiri, aka kawo mana kaza. Na ce ba za mu yi wannan addinin ba, sabo ne. In ma addini za mu yi na ‘yan uwanmu Hausawa za mu yi. Wayannan kuna iya bin su in kuna so. Shi dai ya gaje, shi dai ba zai yi ba, ya riga ya tsufa kuma zai dai duba dai tukuna. Tun da menene ‘yan yara ne ƙanana tsakani da Allah. Me tsammanin ka da dottawa suka je? Sai shi ku zo ku bi su, ku bi su, ina da kyau addini namu ne na ‘yan uwanmu. Amma wancan mutane ba mu san su ba. To wannan ina masu kira. Muna nan muna faɗa a cikin birni. Ana gaddantami, ana menene. Limamin garin ma mai musu karatu ya daina karatu, gilas ɗinsa ne ya karye. Da ina makalawa ya kare da gilas ɗin. Ina malamin garin mai muku karatu aka ce babu, gashi nan, amma gilas ɗinsa ya karye yanzu ba karatu. Gilashi wannan mun kasa saya masa. Shi ne aka ce to ba komai za a yi, aka ɗauko guntun aka kawo wani ɗan uwanmu nan ya yi masa wannan gilas ɗin. Ba don mantuwa ba, ai kuna ga koyaushe sai ka je ma ka sake musu gilas kana kai masa. In ka ga du'a inda ake mai akan gilas ɗin nan, ni ba ni ne gilas ba. Amma du'a inda nake sha, Allah isa kawa malam shi ne ya sa aka yi min gilas. Yanzu ina ganin baƙi ina karatu. To wannan duk gefe-gefe nan ka je ka za ka same su, illa ba su rasa ɗan hali kaɗan haka, za su halin ɗan adam, ai mu ma akwai shi a cikin mu. Wani zo ya makale maka yi ma wayo, ya karɓe wani abu naka, wannan ɗabi'a mu ce, dole ba za mu damu da shi ba. Tun da dai haka za ka samu na kirki a ciki, wannan da gaske yake, wancan ma da gaske yake. Innama hum yudilluna anfusahum, ina ma da za mu miƙe. Haythu yatawaggaluna fi sharri, inda suke daɗa kutsawa cikin mugunta, fa yudha'afu lahum al'azab. Lawsul haqqi bil batili, cakuɗa ƙarya da gaskiya. Ma'ana khaltuhu jagula su khaltuhu bihi ka'annama kasal batila sawbal haqqi, kaman ya tufatar da ƙarya ne ainihin tufafin gaskiya, wa kasal haqqa ya lulluɓa gaskiya thawbal batili hatta la yu'rafu wa yu'khadha bihi wa yuhtada alayhi. Wannan kenan ma'anar ayati, saƙon da ke cikin ayoyin a dunkule abunda Allah yake nufi da waɗannan ayoyi guda uku. Yukhbiru ta'ala ibadahu, Allah Tabaraka wa ta'ala na ba wa bayansa labari mu'minai. Anna firqatan, akwai wasu jama'a min ahlil kitabi. Kaga nan me ya kamata ka ce?
Ba ka kasa kunne ka ji ba?
Na'am.
Ba za ka ce na san su ba. Yau an waye gari ko magana tsakaninka da matarka ba magana mai daɗi. Duk abun da ta kawo za ka kawo ta ce ta fi kasanin ninki. To kana ga za a shirya? Ɗanka ‘yan ka ce za ka faɗakar da shi sai ya ninka maka ya ɗauko labari hatta ya shiga shirme ga abin da kake so ka ɗora shi, to bai da tarbiyyar da zai karɓi koyarwa. Inda kana da wancan inda kake faɗi, me isa ka zama haka? Hatta akwai wasu ƙabila da na tsarge su. Ba ma wasu ƙabila ba ne ba, ƙabila na ne. Allah ba duk wanda ya bulo daga wannan garin ɗin malam ka rabu da shi kawai, shi bi ma alheri. Zai zo ya wuri tare da kai ɓata ma lokaci. Mun zo muna neman shawara. To kuna neman shawara, eh. To shi kenan. Ka ba su lokaci ka zauna. To menene, kuna da makaranta? Eh. Kuna da masallaci? Eh. Amma fa me masallaci yake? To ai masallacin yana nan haka. Muna neman taimako ne. Mun nemi taimako sun ƙi ba da taimako. Mun yi makaranta sun ƙi zuwa karatu. Mun yi menene, mun yi menene, abun ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya ce to shi kenan. Abin da ya kamata ku yi, duk yadda za a yi ku daina neman taimako. Neman taimako ba zai yi addinin musulunci ba. Addinin musulunci da kanku za ku yi addinin musulunci. In ku kaman inda kuke misali, na san wurin ba abin da zai fi dacewa da ku noma. Ku yi noma wa masallacin ku abin da za ku noma masa. Sannan in kaka ta yi, ku nemi taimako a junanku. ‘Yan zakkunan ku ku tara su wuri guda ɗaya. Wanda ya ga yana neman lada wa jatumarsa ta mutu, yana neman lada wa tsohonsa da ya mutu, yana neman lada wani ɗansa da yake so da ya mutu, in zai yi sadaka ya zuba muku a cikin wannan inda za ku samu ku yi masallacin ku. Daga nan ku yi kaza, daga nan ku yi kaza, daga nan shi kenan. In tafiya ta yi tafiya ma wata rana ku yi kukan kura. Ku ce to yanzu ga wannan dole kukan kura za a yi sayan ga in kuka tafiya kaza. Karatu kuwa to ku zauna, kai da kake maganan nan, na ga kana kawo ayoyi, kana kawo hadisi. To ka ɗauka ba ka fi ‘yan uwanka karatu ba, amma ka zauna ka ci gaba da fara koyarwa. ‘Ya'yanku ku buɗe musu inda za a dinga kaza, za a dinga kaza. Menene kai kana ta ba su kana ashe kana ɓata ƙarfinka ne a banza. Sai ce mun yi wa'annan duka abubuwan nan ba wanda ba mu yi ba. To kuna da wa'annan da kwa ku tambaye mu? To yanzu da kuke da su duk kun yi, me kuka je? Babu. To ya kaga wannan ƙarshe daga nan za ku koma shi abin da ya kawo shi ka ɗauki taimako ka bashi ne kawai. Duk ma wata magana da ya gama ya gama shirya, in ya ce ma kaza, in ya ce ma kaza, in ya ce ma kaza, kila akwai wani Alaji da ke karafki a tsakanin ka, za ka ce Alaji ɗauki kuɗi ka ba su. Don wa aka ɗauki gonan aka ba su, ka sa ga masallaci an musu ceto nan da wanda tun da an yi masa masallaci Alaji. Ka gani yadda muke zama muke yin kaza, saya musu gona. Ya ce an gama ma. Dama na da gona a yanki, akwai gona ta kusa hekta kaza a wuri kaza, ga ta nan ku haɗa ku yi noma. Sai ka gansu gaban wani sarki suna neman suna bara, sai ka tsince su hannun wancan attajirin suna neman taimako, sai ka duk mun yi wa'annan da barbaro ba su ci ba. Ƙarya ne ba ku yi ba. To kaga wasu gobe suka zo maka daga wannan garin suna can mun zo wurinka muna neman shawara, muna neman kaza, muna neman kaza, ka ba su shawara. Bata ma kawai lokaci za su yi. Su ba su shirya ba, sun riga abin da suka shirya ya za a yi a ɗauka a ba su. Ba tare da sun yi aiki ba. To wannan muna da wannan bala'i a gabanmu. Ana ce maka za ka tsaya ka ji me ake faɗa maka, ka saurari abun sauraron za ka yi aiki, ba ka saurari abun sauraron ka yi raddi. Kada ka ji abun shi ne za ka yi raddi. In raddi za ka yi kana jin haushi na ne daga nesa sai ka zo mu yi ta muƙabala, in na faɗi ka soke, in ka yi ka zan soke, ni ma na gano ka, ni ma na san yadda zan ma. Amma kai ba haka kake ba. Saurara wacce jama'a ce. Ai ka ga mu'minai da ake musu magana shiru suka yi. Suna jiran Allah me zai faɗi sai su fahimci maganan Allah, ba su za su yi magana akan maganan Allah ba.
Yukhbiru ta'ala kaga ibadahu almu'minina anna firqatan min ahli alkitabi tamannat law tawaqa'akum ina ma ta iya jefa ku fi dalali cikin halaka. Law tawaqa'akum ina ma su samu jefa ku cikin halaka. Ta ba ka ce na san su ba, mun san su, mun san su. Ku tsaya ku ji su waye. Daga nan in kuna da wanda za ku sa a ciki su ma sai ku sa. Fi dalali lituhliku. Wal galibu galibani anna hadhihi ta'ifa, wa'annan jama'a masu haka takunu fi ru'asaihim, kamar yadda aka faɗi a fassara kalmomi ko. Galibani shugabannin nasu su ne mugaye, su ne mugaye. Wato in ka ɗauka su ne ake ce musu al-mustamiruna, yan mulkin mallakan wanda suke tsotsan alheri min ahbari wa qususi da malaman su. Kaga ai mission da yan mulkin mallaka sun haɗa aure guda ɗaya. Abinda mission suke kira su ne abin da yan mulkin mallaka suke abin nan. Abinda inda ya gagari shigan yan mulkin mallaka, mission sai su shigo su ce mu masu addini ne, ba ma tare da wayancan azzalumai. Shi mutum da yake wawa ne ya ɗauka haka, tare suke aiki ɗaya suke. Wa in kana aglabul yahud, duk da dai Yahudawa sun fi yawa wurin buƙata wan nasara aglabu wayannan ta'ifa, amma duk wata ta'ifa za ka iya kawo su a nan. Amma wanda suka fi wannan Yahudawa, wannan shi'a kansu Yahudawa ne suka jefa wa, amma shi'a ba zaman kansu suke ba, Yahudawa ne suka haɗa kansu. Yuwadduna suna burin ina ma idlalal muslimina, su halaka musulmai, hasadan lahum, saboda baƙin cikin tsarin musulmai alal haqqi alladhi hum alaihi, su ko ba su da shi. Wa akhbara ta'ala annahum bitamannihim hilakal muslimina, da wannan burin su na halaka musulmai, innama yuhlikuna anfusahum wala yahiqu makaru sayyi illa bi ahlihi. To haka ne, har ma wani na cewa ko gargaɗi mai haƙa ramin mugunta. Ka gama haƙa ramin nan ka shirya shi, ƙarshen ta ka faɗa a irinsa ko a wanda ka haƙa ma, ko wanda ɗan uwanka mamuguncin ya haɗa sai ku faɗa ciki. Saboda haka nan ya tara da mugunta. Duk mai shiri mugunta mai menene, ka cire wannan abu daga zuciyarka, malam, ba za ka ci nasara ba. Ko da ka ci nasara mu'akkata ce. Jirgi ɗaya ta ka rusa shi, to wani jirgin ya taso ba zai rusu ba, sai ya kai labari. Da haka nan maganar mugunta, da dai za a gane da an daina mugunta wa addinin Allah. Gaskiya da gaskiya ita za ta fitar da mu. Wa ma yadruna zalika, su ko ba su san haka ba. Wato Allah mai iko, duk mai wayo haka za ka gan shi. Ka sa in ɗa Allah ya baka mai wayo, in ɗalibi ne Allah ya baka mai wayo, idan wane ne Allah ko mata Allah ya baka mai wayo, haka za ka ga duk abin da take shiryawa a zatonta baka sani ba. Kuma ko ka kama shi ba, ido da ido ku yi aran gama a wani wurin, wane yanzu haka kake gani abi ce ka yi haƙuri, wallahi na yi kuskure, ba kama da kai min ƙuduri, ni ba ma haka nake nufi ba. Kamar lokacin da kawai zai waske ya fara ɗora kai ne ma mugun tukuna ba shi ba. Kuma ga laifi ƙiri-ƙiri ya yi. Sai ce ma kai haƙuri, ba haka ne nufi ba, ni ga abin da nake nufi, ga yadda abun, amma har dai tunda ya ɓata ma rai kai haƙuri, ba za a ƙara ba. Wai fa duk ya binne abin da ya maka ɗin nan, ya binne shi baka gane ba, baka sani ba. Inda za ka gano ina ce baka gane baka sani ba, in an yi gaba sai ya sake maka irin wannan abun, yana so ta wannan hanyar da ya bi maka sai ya sake maka wannan abu. To mutanen da suke irin wannan ta ina za a ci gaba? Duk da dai annabi ya kulla a mutane masu kama da haka, tunda ya tashi ciki ya kulla cikin munafukai. A haka munafukan nan ba su iya tsayar da shi ba. Sahabbansa da suka karantu, suka sha abin ya shawo, suka samu madaran abin, munafukai ba su iya yi masa wani abu ba.
Amma ana tafiya a sakaci hisa ai musulunci ke kira kan istiqama. Ka tsaya, ka fa tsaya, za fa ka zame, za fa ka kife. A'a, yanzu na kai martaban ba zan kife ba. Ce an kifar da wanda ya ka. Wala ya'lamuna bihi, ba su san da shi ba. Qala azza wa jalla wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Sai dai ba su sani ba. Wanda in banda ba don tausayin su ba, sai ma abun ya baka yi ma daɗi. Tunda suna son su halaka ku, su ke halaka, sai ka ji daɗi, kar ka ji daɗi. Roƙi Allah ya gana da su. Mutum iri-iri suna kai baka san komai ba, yana ma wayo. Tare da ya subhanallahi da dama ma kai ka share musu majina. Suna kara ka share musu majina ko yanzu yana ma wayo. Hada ma'anar aya. Amma ku dinga karanta tarihin, ku kalli irin yadda kake cikin muguntan da gashi kake shiryawa, guda nawa kace nasara? Guda nawa kace nasara? In ban da ma ɓalgacewa da take yi. Wannan ita ce aya 69. Amma aya a ta 70, faqad nada rabbu tabaraka wa ta'ala. Allah kiraye wa ya kira ahlal kitabi liwabbikhahum, dan ya zarge su akan munanan ayyukansu. Shine fa ya ce al-ibratu fa bi umumin lafzi. Ba fa Yahudawa kadai ake magana ba, masu aiki irin na Yahudu, masu yin irin wa'annan muguntan duk sun shiga ƙarƙashin Yahudu. Duk wanda ya san gaskiya bai yi aiki da ita, fa huwa Yahud. Wa yana alaihim, yana musu, yana jejanta musu domin sun halaka. Na'ayu sanar da mutuwansu, ina sanar musu halakansu. Kun fa halaka, yanzu sai dai a jejanta muku kawai. Yana alaihim dalalahu. Faqala ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llah. Aji Ahlul kitabi, ya saboda me ya ruɗe ku? Ma garrakum billahi garu. Saboda haka nan ainihin me yake da suna, don me kuke kafirta? Ga dai na haruta nan, kaga lima al-istifham, wannan tambaya inkari. Kun san da wani dalili za ku zama haka? Kaga nan tambaya ce abin da kuka yi bai kyau. Kaman ka ce mai ainihin saboda me kuka baje wannan ƙasan? Ba kuna kwara daga nan ba? Ba na ce muku ba ka a baje wannan ƙasan? Sai wata na ina so. Ai kaga ba hujja yake nema ba, faɗa yake. Wal ayatu fil hiya al mustamilatu, ayoyi su ne wanda suka tattaro ala sifati da ake can ayan mai take cewa lima takfuruna bi ayati llah. To wanne ne ayoyin da suka kafirce da su? Sifatul rasuli Muhammad mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismihi Ahmad. Taurata ga sunan an da dama, masalan ka masalin inji menene, kaman wanda yadda suka zo a Injila, Taurata. Wani utuhu da sifofin annabi, wa min al-ayati al-mu'jizati, sannan daga ayoyi na mu'jiza. Wancan ayoyin da suke littafansu na mu'jiza kuwa kamar irin tsagewar wata, kamar irin ayoyin Annabi Musa na raba rafi, ko kuma sandan, ko dai abun nan. To irin wayan don me kuke kafirta da su? Allati tajallat ala yadin nabi, wanda suka bayyana a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaman kukan kututture ranar Juma'a. Kututture ne dinga kuka ranar Juma'a, wanda ɗaruruwan mutane sun ji kukan. An canza wa annabi mimbari, ya hau kan mimbari zai huɗu ba, sai ga ɗan kututturen da yake hawa da ya yi huɗu ba kafin a yi wancan mimbarin ɗin ya kama kuka. Har kukan ya ɗauki hankalin mutane a masallaci.
Kamar yadda za a ji wani yaro ya ta'awa, ko aka samu wata tsohuwar uwa ta dangwarar da shi ta tafi harkokinta, ko kuma a samu wata shashasha ta ɗauko yaro yana kuka ta riƙe shi gam ta ƙi mai da shi wurin uwarta. Uwa kuma na can na jin kunya. Har a je kai wannan yaro mai ya same shi ne, sai kaga ta tashi tsomar ta mayar da shi inda yake, kuma yaro ya shigo. To amma wannan baka da kututturen kawai kama kuka. An ce sautin irin kwatankwacin sautin raƙuma wacce ta kusa aihuwa. Don sautin su kan canza da jin raƙuma mai ciki ta kusa aihuwa ta yi kuka za ka iya ganowa. Za ka sautin kututturen yake. To irin wannan sauti sai su ƙaryata. Sai ce ya saɓa wa hankali. Baka ji ba dawowar Annabi Isa ma wannan ce ya saba hankali. A hankalance mutum ba zai wannan shekaru bai ci ba bai sha ba. Mutanen kafin ce ya saba wa hankali, shekara 300 mutum bai ci ba bai sha ba. Sai ki ce ba cewa aka ce zo kama yadda shi zai yi shekara 300 bai ci ba bai sha ba. Ba cewa aka ce ka yi irinsa ba. Labari aka baka Allah ya yi. Saboda kana huwa ala kulli shay'in qadir. Mu koma inda muka taso ko a na farko ne ko? Saboda kana ya ahlal kitabi lima takfuruna, tambaya dai inkari ce. Ayoyi kuma na Allah su ne ayoyin da ake karantawa, ayoyin da aka gani na mu'jizozi, ayoyin da aka gani da sauransu. Ai lima tajhaduna al-ayati, don me kuke ƙaryata ayoyi? Allati biha nu'itar rasulu, wanda da su ne aka siffata annabi. Wa sifatuhu, da siffan annabin kansa fit taurati wal injili kama salin zar'i. Wal halu ala hali annakum tashhaduna, ku ne fa shaida. Kuna shaidawa ga wasu cikin ku sun fito sun faɗi gaskiya. Annaha sifatur rasuli sallallahu alaihi wasallam wa nu'utuhu, da kamannonsa. Wa annaha muntabiqatun alaihi, sun yi daidai da shi. Aka ga Salman al-Farisi guda ɗaya riƙe. An ce annabin ƙarshen zamani bai cin sadaka, yana cin kyauta, kuma ina da tambari a bayansa. Shi kenan da izo kuwa ya tattaro dibinonsa, ice na ga ku a baƙi ne, na yi wa Allah alwashi wannan dibino zan ba da shi wa baƙi masu buƙata, kuma na ga kun dace, gashi bawan Allah. Bai ce manzo Allah ce gashi bawan Allah. Shi kenan annabi ya karɓa ce ku ci ga sadaka ce. Bai ci ba, na zuciyarsa ce ɗaya ke. Ya bari kwana biyu, kwana uku, kaman an manta. Sai tarkato dibino. Sannan ya sake zuwa ya ce kwana biyu baka gani ba, ni bawa ne na can na hidimawa ainihin iyayen gidana. Ga wani dibino na yi alkawali wa Allah zan yi kyautan shi. To kuma sai na ga kai ba ka cin sadaka, sai na ga ba wanda ya dace da wannan dibinon sai kai. To gashi, annabi sai masha Allah aje shi nan, sai ya sa hannu shi ma ya ɗauka shi. Ya ce biyu kenan. Daga nan ya zauna ina ta wani dibi-dibi, ya fita ya dawo hankalinsa na bayan annabi. Sai ya zame mayafinsa, sai ya ga wannan tambarin. Sai ya faɗi kansa ina son bantarsa. Daga nan shiga addinin musulunci. Da alamomin sai dama da ita zuwa gaba. To alamomin na da yawa. Na da yawa cikin baro Yahudawa su yi magana wani akan rashin akan adalcinsa, sai ka ga ce lallai shi ne mai wannan irin wannan adalci. Wani haƙurinsa yake kalla ce ƙwarai ko dama an ce wani mai haƙuri ne. Alaysa hadha qubhan, yanzu wannan ba kuskure ba ne ba. Ku yi haka ku kafirce da abin da kuka sani minku wa sharran, wannan bai zama sharri ba a gare ku. Ta'udu aqibatahu alaikum, aqiban wannan fa kanku zai dawo. Wa fil ayati al-wahidi was sab'u wabbahum, nan fa Allah ya zarge su aidan ala khaltihim al-haqq bil batil, akan cakuɗa ƙarya da suke yi da gaskiya.
Hatta la yu'rafa, hatta inda ba za a san gaskiyan ba. Wa yu'khadhu bihi, a balle ai aiki da shi. A damalmala shi, wato safsata. Wa yahtadi ainihin alaihi, ya shirya balle a shirya a kansa. Faqala ta'ala ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili. Don me kuke jagula gaskiya da ƙarya don kawai kada a gane wannan gaskiya? Akwai nahawu na i'adatun nida maratan saniya wanda kira. Ya ahlal kitabi, maimaita kiran akwai wani sirri. Ya ahlal kitabi li ajali tawbihihim, saboda zargin su, wa tasjili batilihim, da tabbatar da barnansu alaihim, tabbatar musu ta'asan da suke. Ahlul kitabi ko nan dai masu wannan siffa bil batili. Wa shanna alaihim, yamuna na masu bi kitimanihim alhaqqa, su koye gaskiya. Barna daga cikin barna yau mutum ya san gaskiya ya rufe ta. Alladhi huwa nubuwwatu rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu al-mubayyinati, wanda an yi bayanin sa fi kutubihim wa ala alsinati rusulihim, duk an yi bayanin wannan annabtaka. Wa qala wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Kuna ɓoye gaskiya kuma kuna sane da gaskiya kuka ɓoye. Annahu al-haqqu min Allah. To wannan su ne ma'anan saƙon da ke cikin ayan nan guda uku. Amma daga cikin abubuwa da muke fa'idanta, hidayatul ayati na farko, bayanu ragabati kathirin min al-yahudi wan nasara fi idlalil muslimina wa ihlakihim. Wato za mu fahimci kwaɗayin da daman Yahudu. A kullum ba Yahudi abin da yake so musifa ta faɗawa musulmi. Mu kuma gashi nan muna son su. Wai har zuwa ake a koyo tsaronsu, a zo a dinga aiwatar da shi a ƙasa. Maƙiyanku na ƙiti. Har ma ya ɗauko ba Yahude ya zo ya kare shi, ya tsara masa garinsa, ya tsara masa gidansa. Ragabati kathirin min al-yahudi wan nasara fi idlalil muslimin wa ihlakihim. Ai kaga shine aka hana riƙon su bitana. Ka ɗauki sirri ka ba wa maƙiyinka. Na biyu, aqibatu sharri wal fasadi ta'udu ala sahibiha fi nihayatil amri. Aqiban sharri, aqiban barna takan komawa ala sahibiha. Ba ka gani ko mutum ne ya je musu aiki, ya musu aiki ya gama, ba su barinsa sai su halaka shi. In ma su halaka shi gaba ɗaya, kila suna jin tsoron bakinsa. Wa in ma su narka masa abin da za su narka masa na allura zuwa shekara ɗaya, a ɗauki maƙudan kuɗi a bashi. Kayan mana aiki mun ji daɗi, tafi gida ka dinga ci. Tun da dama kai burin ka ci. Mutum yana ci yana ramewa, yana ci ciwuka na ramewa, ya tafi asibiti ya tafi ne, ƙarshen ta can ka ji abin gire. Baka yi wa addini komai ba. Kuɗi sun halaka ka. Aqibatu sharri wal fasadi ta'udu ala sahibiha. Takan komawa mai ita fi nihayatil amri. Wanda ya kulla abu da abu na shine ko ya suna muna rigirgine da Hausawa, Hausan Hausawa, cewar ainihin tsuntsun da kira ruwa shine ruwan kan wa duka na ruwan kawo. Na uku, qabbaha man yaktumul haqqa wa huwa ya'rifuhu. Allah ne wa qubbiha man yaktumul haqqa. Duk mai ɓoye gaskiya Allah ya tsine masa. Wa huwa ya'rifu, yana sane da shi. Kana zaune da mutane suna kallo ana cutar ka ba mai faɗi. Kowa sai ya shiru, su dinga yaɗawa juna suna dariya. Wani na yin kaza, a ƙirƙire da dariya. A ta ce sai da dinga neman labari, neman labari.
To ko Allah ya tsine wa mutumin duk da san gaskiya bai je ya bayyana gaskiyar nan ba inda take, inda ya cancanta ya faɗe ta. Dole ka faɗe ta, in ko baka faɗi ba, mutum ya shiga ƙarƙashin tsinannu a wurin Allah. Na uku, hurmatu tadalisi wa talbisi fi kulli shay'in, la siyama fi dinillahi ta'ala li'ibadin nasi anhu. Haramcin jagwalgwalawa da malmala abu, abu ya zo ka rikitar da shi don kada bi. Wattalbisi da ya motsawa, tadalis talbis. Tadalisu ya motsa gaskiya da ƙarya. Talbisi lulluɓe gaskiya akan ƙarya, ko lulluɓa ƙarya akan gaskiya don kada a bi ta. Wannan abu haram ne. Fi kulli shay'in, a komai, kayan sayarwa ne, mota ce, wanne iri ne, duk abun da dai aka ɓoye gaskiya a cikinsa, wannan abu haramun ne. La siyama to ballantana uwa uba fi dinillahi. Babu talbisi, babu tadalisi addinin Allah. Li ibadin nasi anhu, don kora mutane daga abu na zuwa sai ka bata shi, saboda mutanen da suke bi su daina bi. Jama'an da suka taru ka bata su. Haka za a je a kalli malami yana koyar da mutane, in an ga nasarar da aka yi da yi sai ce ɗan bidiya ne. Ai ɗan bidiya ne, ai ɗan kaza ne, ai ɗan kaza ne. Ayya, yaro kanka zai dawo. Ko ka ci nasara ba za su je ko ina ba. Sai ka yi nadama. Kila in Allah ya taimake ka kai tsawon rai, ka nemi Allah gafara. Kila kuma haka za ka mutu. Saboda Allah bai yarda da kai ba. Na biyar, hurmatu kitmanil haqqi, haramcin ɓoye gaskiya. Fi shahadati wa gairiha. To ana ga haka ba za a haƙura ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.